Wallahi shi yasa nake son Tchiani, saboda ziyarar da yake yi wa na ƙasa da shi, sojoji, 'yan sanda da kuma sauran wato jami'an tsaro, ana zuwa ana duba su yadda ya kamata. Wannan labari ne da na ɗauko shi daga ministan tsaron Nijar, wato inda ya kai ziyara wato duba dakarun ƙasar wato tsaro a Tawa da kuke gani da kuma Tillabéri har da Dosso. Wato daga 10 ga wata zuwa 11 ga watan Mayu shekara ta 2026, ministan wato tsaron Nijar, wato Salifou Mody, ya kai ziyarar gani da ido zuwa wato sassanin jami'ar tsaro duk da tsananin zafi wanda ya kai digiri Celsius na wato 44, amma haka ya kai ziyara saboda an tura shi ya je yi wannan mission na abu ne na sojoji, abu ne na command, wanda Tchiani ya ce lalle lalle ya je wannan ziyara. A yayin ziyarar ya gana da jami'an tsaro, ya kuma duba yanayin aikinsa da rayuwarsu tare da isar musu da saƙon gaisuwa da kuma ƙarfafa gwiwa daga shugaban ƙasa, wato Darme Abdulrahman Tchiani. Janar Salihu Modi ya jaddada mahimmancin haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da fararen hula domin tabbatar da zaman lafiya da tsaron ƙasa. Haka kuma ya ba da wato ƙoƙarin jami'an tsaro wajen kare al'umma da kuma manyan ayyukan tattalin arziki kamar batutuwan man fetur da dai sauransu. Wannan abu shi yasa na ga ya kamata in kawo muku saboda in wayar muku da kai, in nuna muku irin abubuwan da ake yi a Nijar ɗin ba irin abubuwan da ake yi ba ne ba a o'o ƙasar su o'o. Muna yi ne domin ci gaban ƙasar mu, ba wai don a ce kaza kaza ba. Masha Allah, masha Allah, wannan ba abin da za a ce wa Abdulrahman Tchiani sai godiya. Mulkin shi yadda yake duba na ƙasa da shi wajen ganin cewa ya saka kwana ya saka tashi, wannan ba ƙaramin abu bane, kuma ba kowane shugaba bane zai yi irin wannan. Mun gode Allah da ka bamu wato Darme Abdulrahman Tchiani ya zo ya cece mu. Abubuwa suna ta canji, muna ta ganin canji na al'umma da cikin ƙasa ɗaya da sauransu. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya da ka kawo mana wannan ni'ima ce muka samu. Da ba mu samu irin waɗannan ziyarce-ziyarcen ba da ake yi, da an bar sojoji kawai a zube, sai dai a je a yi ta harbe su a banza, ba ma a zuwa ana tuntuɓar su yaya suke rayuwa, me suke ci, ya suke. Wannan lokaci ba na haka ba ne. Matasanmu da aka ɗauka aiki an ɗauke su ne tsakani da Allah, sai da aka yi rantsuwa aka ɗauke su aiki, so dole ne a cika musu haƙƙinsu na 'yan ƙasa. Lallai Salihu Modi, Janar Salihu Modi ya yi ƙoƙarin wajen cewa saƙon da aka bashi ya gabatar da shi ga wato ƙananan sojoji da dai sauran jami'an tsaron ƙasa, wato inda yake haɗa da Tawa da kuma Tillabéri da Dosso. Ba abin da za mu ce wa wannan gwamnati sai dai godiya, sai dai godiya. Mu dai muna gaya muku partager ɗin wannan bidiyon shine zai ba mu ƙarfin gwiwa kaga muna ta kawo muku irin waɗannan abubuwan babu dare ba rana. Allah ya sa mu dace, amin summa.